Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Tubabbiya na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Sai da suka burge Abdallah, shaƙuwa ce ta daban a tsakaninsu. Ya miƙe musu sai da safe ya koma part ɗinsa. Da sassafe Baba ya sha labari da Khadija ta je gaishe shi. Labarin Abdallah ta dinga bashi, jiya ya ci abincinta, Baba kansa ya ji daɗi sosai, sannan ya ƙara jin son Abdallah a ransa. Ita kuwa Hafsatu wani takaicin Abdallah ta ji tare da ƙara tsanarsa a ranta. Yau ma da sassafe su Khadija suka fito za su tafi school. Yaran gidan kowane part ana ta jan su a manyan motoci, amma banda su agololi. Gashi kuma Baba ne, dan Daddy ke kula da shi, yake masa komai, bai isa da komai ba a gidan, ba shi da kataɓus, bai isa ya sa ko ya hana ba. Yanzu sai matan Daddy da yaransu su ci mutuncinsa, shi yasa yake jin mutuncinsa, bai matsawa rayuwa. Abdallah ta samansa yana hango Khadija ƙafafu tumbur, ba sutura, uniform tsingilallu, bayan a school ɗin kayan musulmai har da hijab da dogon wando, amma su sai suka karɓi na arna suke zuwa da su. Baki ya taɓe tare da furta, "Dole a ce muku arna." Direba ɗinsa ya ce ya je ya kai su Khadija school a cikin motocinsa, ya zaɓi guda. Su Khadija za su shiga taxi kenan sai suka ga mota ta faka a gabansu. Sun gane shi ma ma'aikaci ne a gidan, don haka ba su tambaya ba suka shiga, ya kai su school tare da cewa zai dawo ya ɗauke su. Tunaninsu Baba ne ya turo shi. Tun daga wannan rana direba ɗin Abdallah ke kai su ya ɗauko su. Yayin da kullum Mami sai ta nemo Khadija, musamman weekend, ta yi ta sa ta aikin wahala. Tunda ta gane ta iya aiki, to ba iya aikin gyaran part ɗin Abdallah Khadija ke yi ba, har part ɗin Mami. Hakan baya wa Baba daɗi, amma ba yanda zai yi, bai isa ba, dole ya ƙyale su. Mama kuwa ta ce dole Khadija ta yi aikin ko don kwanciyar hankalin mijinta. Khadija ma aikin bai dame ta ba face yanda Mami ke zaginta tana dukanta, sannan tana ce mata arna, abu kaɗan ta mare ta. Yanzu abin har 'yarta Afra ke zaginta ta uwa ta uba. Gashi shi Abdallah ɗin ma bai taɓa ko yabon aikin da take masa ba, sai ma masifa da yake mata, ko ya ce ta je ta canza kaya, ta buɗe masa jikinta, ta je ta sa hijab. Ita kuma bata saba ba, ba a yi musu faɗa. Yau ma Saturday da safe suna gama breakfast Mami ta kira ta. Baba haƙuri ya bata sosai, Mama ta ce, "Ai 'yarka ce, ba wani abu." Khadija ta miƙe ta fita zuwa part ɗin Mami, ta jefo mata key tare da cewa, "Get lost, gobe part biyu zaki." Part ɗin Abdallah ta shiga, ba kowa. Ta fara gyara ƙasan har kicin, ta koma sama ta gyara nan falonsa na sama, ta shiga ɗaya bedroom ɗin shi ma ta gyara, sai ta shiga room ɗinsa. Ba ta yi tunanin yana ciki ba, ta hango shi saman bed yana bacci abinsa hankali kwance. Toilet ta wuce ta fara gyara, ta wanke ƙalƙal. Daidai lokacin motsinta ya farkar da shi, ya miƙe yana wani layi, idonsa a rufe kamar ɗan maye, daga shi sai boxer. Ya buɗe toilet ya shiga. Khadija tana aikinta a jikin ƙofar, ya tsaya tare da buɗe idonsa a kanta. A ruɗe ta ce, I don't finish it. Yaron Daddy." Hanya ya bata ta fito bedroom. Kafin ya fito daga wanka ta gama gyara masa bedroom, yana ƙamshi da sheƙi. Za ta bar ɗakin kenan ya fito ɗaure da towel da ƙarami a hannunsa yana goge kansa. "Ke?" Ya kira sunanta da daddaɗar muryarsa ya ce, "Zo nan." Da sauri ta ƙaraso gabansa tare da durƙusawa a ƙasa. Ta yi kneel down a matuƙar tsorace ta ce da shi, ya ce, "Aiki zan baki, za ki iya?" "Wane iri ne, brother?" ta tambaya. Takardu ya ebo mata masu uban yawa, ya zauna gefen bed ya ɗauki ɗaya ya ce, "Kin ga yadda na cike wannan?" Ta ɗaga kai. Ya ce, "To Duk forms ɗin nan zaki filling nasu same da yanda nayi, sannan zan karɓa. Zan tafi da su ofis, ki tabbatar kafin Monday kin gama cikewa. Ok, Allah ya kai mu. Ta kwashi uban takardun ta miƙe. Wardrobe ya jawo tare da zaro kuɗaɗe 'yan 1K wanda bai ma san nawa bane ya ce, "Take this, ki yi amfani da su." Khadija ta ce, "No thanks, zan yi ni ba don kuɗi ba." "To ai na sani, karɓa ki saya abin da kike so." Da ƙyar ta karɓa tana zuba godiya har ta bar sashen, da gudu ta faɗa part ɗinsu tana ihun murna. Part ɗinsu ta shiga tana ƙwala wa Mama kira. Tana kicin suka fito da gudu ita da Maryam. Baba yana bedroom ya fito da sauri shi ma. Khadija tana haki kamar ta yi dambe, tana washe ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Kun gan shi, yaron Daddy ne, wagga kuɗi ya bani. Kuɗi kalla." Ta miƙa wa Baba kuɗin, sannan ta nuna musu tarin takardun aikin da ya bata. Mama ta ce, "Allah ya albarka wo." Baba yana dariya ya ce, "Ba alberika ba, albarka ake cewa." Yau Khadija kusan kwanan zaune ta yi tana aikin Abdallah. Washegari Sunday da safe haka ta ci gaba. Sai 10 a.m. Mami ta kira ta ta je ta fara aikinta. Sai da ta kusa yini tana gyaran part ɗin Mami, sannan ta wuce ta gyara na Abdallah. Tana fitowa Mami ta ce, "Ai baki gama ba, ki je part ɗin su Usman ma ki gyara musu yanzu." Khadija ta ce, "Me kika ce?" "Kan ubanki na cewar mamin Abdallah. Ba shiri Khadija ta wuce part ɗin su Usman. Ƙartan matasa su bakwai, kowa da ɗakinsa. Sai da ta gyara har toilet ɗin kowa, duk da ba wani datti da ke kowa 'yan gayu ne, sannan ga 'yan aiki ko'ina. Mazan gaba ɗaya suna falo suna ta surutu suna buga game. Sai kallon kyakkyawar surar Khadija suke kamar za su cinye ta. Ita kuma ba wani rufe jikinta take yi ba. Usman da ke tantiri ne, sai ya miƙe ya shige room ɗinsa tare da ƙwalawa Khadija kira wai ta zo ta gyara wani waje. Bata kawo komai ba ta shiga. Ai kuwa sai ya fusgo ta jikinsa ya fara taɓa ƙirjinta. Allah sarki Khadija da bata daɗe da fara ƙirgan dangi. Dukiyar Fulanin nata yanzu suke tasawa. Zafi ta ji sosai da ke tana da ƙarfi. Ta make Usman a baki ta ƙwaci kanta ta fito a 80. Samarin nan sai gani suka yi ta fito da uban gudu tana rafsa kuka da ihu. Ta faɗo cikin tsakiyarsu ta faɗa kan Aiman, ta miƙe ta bi ta tsakiya tare da yin gaba da handle ɗin game ɗinsu. Ta tsinke wayar tare da fatali da laptop ɗin Umar ta fice. Abin dariya ya ba su baki ɗaya, sun san Usman ne ɗan iskan zai taɓa ta. Shi ma Usman ya fito yana dariya ya ce, "Shegiya, ka ji laushin fata, wanda ya samu wannan ya more rayuwar duniya." Aiman ya ce, "Wallahi ka ga da ta faɗo jikina kamar mu dawwama a haka har a tashi ƙiyama haka na ji." Tana fitowa da gudu, lokacin Abdallah direba ya buɗe masa mota ya fito alamar daga unguwa ya dawo. Ya sha farar shadda, ɗinkin kamar a jikinsa aka ɗinka, komai fari. Sumar nan ta sha kyau, kowa ya kalle shi dole ya haɗiyi yawu. Da gudu Khadija ta tafi wajensa tare da shan gabansa. Tana kuka da shashsheƙa ta kamo hannunsa caraf. Wani shock ya ji ga laushin masifa. Ya yi ƙoƙarin zame hannunsa amma ta ƙara cafkewa tana kuka tana jan Abdallah tana, "Zo nan ka gani, ka zo please." Tunanin Abdallah wani mutuwa aka yi a gidan ko wani gagarumin masifa ce ta afku a part ɗin su Usman. Tsoro ya kama shi tun kafin su ƙarasa har falo inda samarin ke game. Ta kawo shi gaban Usman wanda dukansu tsoro ya kama su ganin ta kira Abdallah. Duk da cewa ba shi ne babba ba a gidan, amma duk abin da ya faɗa wa Daddy da shi yake amfani. Khadija kwaroroto irin na 'yan kudu, ba kuma kunya ba tsoro ba rufin asiri ta nuna Usman da yatsa. Still tana riƙe da hannun Abdallah tana hawaye ta ce, "Kalla wannan." Ya ce, "Khadija, zo gyara mishi wani waje." Yes. Na bita room za ni gyara mishi kawai ya kwaso ni na faɗa wannan jikin nasa. A makarantar Islamiyya malam ya ce ba kyau, but wannan ɗan iska ne ya fara taɓa min nono na kuma fa ban daɗe da suka fito ba. Zafi zafi wallahi is too hot. Yana lugudede mini nono na. Kalla duk zafi yanzu. Wannan mugu ne. Sai na faɗa wa Baba wallahi. Duk wajen ba wanda kunya bata rufe shi ba na bayanin Khadija.
Kuma sai nuna wa Abdallah ƙirjinta take yi da hannu tana gwada yadda Usman ya yi mata. Abdallah duk da ya ji kunya sai ya matse saboda abin ya ɓata masa rai. An auro mace gidansu ta zo da yaranta, matar ƙanin babansu za su lalata mata yara. Gaskiya abin ya ba shi haushi. Ya kalle su ya ce, "Usman, ka san dai ba ka yi daidai ba. Idan na faɗa wa Daddy ba za ta maka kyau ba. Duk da ka girme ni, dole na faɗa ma gaskiya. Kuma wallahi idan hakan ta ƙara faruwa sai a kunnen Daddy. Ka je ka nemi matan banzanka a waje mana. Duk ba su ishe ka ba? Yanzu idan ƙanwarka aka yi wa za ka ji daɗi? Wallahi ku kiyaye. Ai ba a garin mahaukata ake ba." Khadija ta karɓe faɗan da cewa, "Yes wo," ta furta tana nuna ƙirjinta, "wannan na mijina ne. Idan ya ba da sadaki kamar mamana, kun ga nata na baba ne fa. So ni ma na mijina ne, zan ba shi abin shi. Ina yin aure zan miƙa mishi na ce ungo karɓa abinka. Ke Usman, idan kana son sa ka je gurin prostitute ko ka yi aure ato. Ni dai kam ba ruwana fam fam fam," ta furta tana tafa hannu. Dariya ta kama kowa da ke wurin, don Abdallah kasa riƙe dariyarsa yayi. Su ma su Aiman haka sai dariya suke. Khadija ta ce, "Ku daina dariya wo, I'm serious, fam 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 nawa ya ƙare, ba naku ba ne oh oh, you better find your woman." Abdallah yana dariya ya ce, "He will marry you." Khadija ta yi tsalle gefe ta ce, "Walla wannan bana so nasa, bai iya romancing ba, yana dagulewa yana jagwalgwalawa da zafi, God forbid." Aiman ya ce, "Ni fa?" Harara Khadija ta watsa masa ta ce, "Batman, ka ga Abdallah ɗazu na faɗa kansa shine ya ji wani smooth skin na zai ce shi bana so naka. Me sweet Khadija is for sweet man like Abdallah." Ta nuna Abdallah, duka samarin suka fara tafi da ihu. Shi Khadija ta furta ta ce, "I am horny wo." Dariya suka ƙara yi, za ta ƙara magana Abdallah ya buge mata baki, da sauri ta dafe wurin. Juyawa ya yi zai tafi. Da gudu ta cafko hannunsa suka tafi tare. Sai masifa da mita take yi, wannan Usman bai more halinsa ba. Ɗan iska wo, ya zo ya taɓa min nono ƙatuna ƙatuna. Abdallah ya daka mata tsawa, "Ba ki da kunya ko? Ba a faɗin haka, ba kyau." Khadija ta zame hannunta ta ce, "Dole na faɗa wo. See me, see trouble, okay? Kar ki faɗa wa baba da mama tare da ƙannenki, please promise me." Kai ta jinjina ta ce, "I promise. This is a secret between me and you. But if that man repeat what he did to me again, I swear to God ba zan rufa masa asiri ba. Dole na faɗa, well duniya ma su ji." Da ƙyar Abdallah ya lallaɓa ta sannan ya tafi part ɗinsu. Kansa ya dafe bayan ta tafi ya ce, "Wannan za ta sa ni ciwon kai. Ko ina wani nonon kirki ma a ƙirjinta oho." Tsaki ya ja ya nufi part ɗin maminsa. Ya je wurin mami zai ci abinci ya ga abin da baya so suka dafa. Cike da shagwaɓa ya ce, "Haba mami, kin san bana son taliya fa. Tashi ka je inda za ka ci ka ci, amma wallahi na gaji da iya yinka. Ba ka cin na 'yan aiki. Na zauna dafa maka kana min iya yin banza." Yunwa yake ji sosai, kawai sai ya wuce part ɗin su Khadija, ya san dole zai samu abinci mai shegen daɗi. Da sallama ya shiga, mama ta sha wanka kamar za ta gasa. A ransa ya ce dole ta haifi masu kyau, ga tsafta, ƙamshi kawai ke tashi a ko'ina na sashen. Wata nutsuwa ya ji da farin ciki yana ratsa shi. Ga kiɗa na tashi na zamani, Khadija tana saman dining da allo a hannunta tun na ƙauye na makarantar allon liman, tana alu an baki wauzal kamar tana waƙa. Ya yi mamaki da ya ganta da allon gargajiya. Mama bayan sun gaisa ta ce, "Khadija, kawo masa abinci ko baki gama girkin ba?" Khadija ta ce, "Saura kaɗan na gama." "Ok, in kin gama ki kawo masa." Abdallah ya ce, "Mama, ki ce ta yi sauri, yunwa nake ji." "Mama, ki yi sauri fa Khadija, kin ji? Yana jin yunwa, ki ajiye allon nan ki tafi kicin." Bedroom mama ta haura sama wurin Baba. Mary ta zauna kusa da Abdallah ta ce, "Brother, Sister Khadija ta yi saurayi last week.
A school English teacher ne. Ta ce tana son sa. Abdallah ya ce, "Allah ya taimaka," tare da jawo hannun Ahmad kusa da shi ya zauna yana tambayarsa school suna hira. Kicin Khadija ta koma tana girkinta, tana waƙoƙinta na Igbo tana aikinta. Abdallah yunwa ta dame shi ya ce, "Na gaji, bari na duba ko ta gama." Kicin ɗin ya shiga da sauri ya ɗauke idonsa a kanta saboda sanye take cikin wata 'yar ɓingilar gown. Cinyoyin nan ɓaka-ɓaka a waje luwai-luwai da su, ga uban mazaunai kamar ta yi ciko. Ƙamshinsa kaɗai ya sa ta san shi ne ya shigo. Da sauri ta juyo ta ce, "Almost done, bro Abdallah." Baki ya taɓe sannan ya buɗe firij tare da ɗauko yogurt. Da sauri Khadija ta ƙwace yogurt ɗin a hannunsa tare da furta, "Please kar ka sha wannan, yanzu zan gama, remain just 5 minutes." Doguwar kujera ta jawo masa. "Zauna a nan kafin na gama." "Zuba min haka zan ci, kin dame ni da surutu, kina son sa min ciwon kai." Dole haka ta zuba masa Chinese fried rice ɗin wacce ta sha haɗi ga soyayyun kaji tare da haɗin coleslaw. Ta shirya komai a ƙaton tire mai shegen kyau. Yanda ta shirya komai abin sha'awa kamar a restaurant. Komai ta yi masa kwalliya yanda zai ƙayatar. Haka ta shirya na Baba ma. Zai ɗauka ta ce, "A'a, da nauyi, za ka wahalar da kanka. Ka ga ɗan gayu, ni na fi ka ƙarfi da akwai ƙarfi gare ni." Ta ɗauka da sauri ta kai masa dining yana kallon ikon Allah, tafiyar ma ba a hankali take yi ba, ko'ina na jikinta motsawa yake. Mary ta zuba mata da Ahmad sannan ta zuba wa kanta. Ta gama komai ta dawo falo ta zauna tana cin abincinta. Mary ta ce, "Sister, ki zo ki bani a baki." Mamaki ya kama Abdallah da ke dining yana cin nasa sai santi yake yi a ransa, shi kanshi cewa yake yare sun iya girki, ya manta su ma Hausawa ne. Yana kallo Khadija ta daina cin abincinta ta dawo wurin Mary kamar ta samu jaririya. Haka ta dinga bawa Mary abincin a baki ƙatuwa da ita. Ahmad ma ya ce a baki za ta bashi, ta haɗa su tana ba su har Ihsan. Sai da suka ƙoshi sannan ta ci nata ta ƙoshi, cin abincin ma da sauri ba wata yanga. Tana gamawa ta miƙe ta wanke kwanukan da aka ɓata ta gyara ko'ina. Abdallah yana mamaki kamar injin, ba ta hutawa ko kaɗan. Daga wannan sai wannan. Ita kuwa Khadija mamakin yadda yake cin abinci da yanga yana yin komai a natse sai ya burge ta. Muryarsa ta ji ya ce, "Yau baki gyara min bedroom ba. Maminka ya manta bai bani key ɗin ciki ba. Ka yi haƙuri, tomorrow by God grace zan gyara miki." "Ok" kawai ya ce ya miƙe ya bar musu part ɗin. Da dare ta ƙarasa aikin da ya bata na cike forms, tana gamawa ta shirya komai. Washegari Monday sun yi shirin school, ta fito da papers ɗin ta kai masa har part ɗinsa. Yana bacci bai tashi ba, ta ajiye a gefen bed ɗin kawai ta fito. Suka wuce school. Sai 10 a.m. ya tashi ya ga takardun ya san ita ce, ya duba handwriting nata mai shegen kyau ne. Ya tafi da imaninsa, gashi ta cike daidai yanda ya ce, ba kuskure ko kaɗan. Ya ji daɗi ta taimake shi ya huta. Da ya je ofis kawai yaransa ya miƙawa, sai kuma na kwamfuta da za a shigar da kowane form ciki. Cike a system. Gama sa application ɗin bayan sun dawo daga Islamiyya ya tura Afra ta nemo Khadija da sauri. Sai ga Khadija tana haki, da alamun gudu ta sha, a ransa ya ce ba ta rabo da gudu. Laptop ɗin ya buɗe ya ce, "Zo ki gani." Kusa da shi ta zo ta zauna. Duk ƙamshinsa ya kashe mata jiki. Ya fara nuna mata aikin da za ta yi a laptop. Ita kuma kawai fuskarsa mai kyau da yanda yake motsa bakinsa take kallo. Gaba ɗaya ba ta jin me yake cewa, sai da ya gama maganarsa ya ga bata ma san me yake ba, shi take kallo. Tsawa ya buga mata, "Kina kallo na haka kamar baki san ni ba? Na tsani kallo. Mind your business." Jiki na rawa ta ce, "I'm sorry, kai ne kana da kyau yaron Daddy, kamar kai ne ka halicci kanka. Komai naka yana da kyau." Harara ya watsa mata tare da cewa, "Zan mare ki wallahi." "Yi haƙuri, na daina." "Oya, faɗa min me na koya miki yanzu." Da sauri ta kalle shi domin bata iya komai ba. Biro ya ƙwala mata a kanta, ta saki ƙara kaɗan. Koya mata ya ƙara yi har ta gane sannan ya ce, "Ɗauka laptop ɗin ki tafi da ita. Ɗauka laptop ɗin ki tafi da ita."
Idan kin gama ki kawo min, gobe nake son aikin kafin ki tafi school. Ok, ta ce tana cewa, dama na iya kwamfuta sosai a Anambra. Kallonta ya yi suka haɗa ido, ta yi dariya ya ce, "See your mouth, sai ka ce Anambra ɗin, komai ki ce wani Anambra. Kwanan nan zan fara zane ki a gidan nan. Kina yawo da jiki a buɗe a gidan nan. Shi ya sa Usman ya taɓa ki." Baki ta riƙe da ƙarfi ta ce, "Please ka yi haƙuri. Ni dai ban iya sa manyan kaya ba. Ba zan iya ba, zafi suke min da ƙaiƙayi. Kuma yanzu ba zan kuma zuwa part ɗinsu ba. Na rantse ka ga ba zai sake taɓa min no." Kafin ta ƙarasa faɗar nono, Abdallah ya miƙe tare da ɗaukan caza zai zane ta. Gefe ta matsa, Mami ta shigo. Farin ciki ya kama ta, Abdallah zai zane Khadija. Sai ta ga ya shauɗa wa Khadija ɗaya a jiki. Da sauri ta faɗa jikinsa ta ruƙunƙume shi. Ga ta dama da ƙarfi, suka bangaje Mami ta faɗa kujera rikica jigif. Khadija ta ƙwace da gudu. Abdallah ransa ya ɓaci wai ta yi kokawa da shi, ya bi ta yana so ya kama ta, ya ce sai ya zane ta, ta raina shi. Falon suke zagayawa, Mami takaici ya cika ta, da sauri ta ɗauki laptop ɗin da za ta yi aiki ta gudu tana dariya. Abdallah ya ce, "Sai na ɓalla yarinyar can idan na kama ta," yana huci. Mami ta ce, "Dalla rufe min baki. Kun gama rungumemeniyar to an dai kusa bikinka. Ka sani domin an gama komai, Daddy yana dawowa ranar bikin za a sa. Allah ya kai mu Mami, ya furta zuciyarsa na ƙuna. Mami na fita ya ce, "Wallahi na rantse ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan auri zaɓin Mami ba. Na san ba zaɓin kirki ba ne, sai na san yadda na yi aka rusa auren nan. Za a cuce ni da ƙuruciyata ni Abdallah, ai gara a aura min wannan tubabbiyar Khadija." To masu sauraro, mu kasance da ku a shiri na gaba.